Kebbi State. Dan Allah malam, ina son a yi min fassarar mafalkin ina karanta Suratul Jinni. Karmakalla, barka da shigowa, ka ji saƙonmu na farko.
Barka ka dai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar wadda take tambaya, karatun Suratul Jinni yana da tawili, musamman gehen namiji da kuma gehen mace, da kuma gefen mutum wanda yake matafiyi ne ya sauka a wani wuri. Idan mutum matafiyi ne ya sauka a wani wuri wanda ake jin tsoron ko wuri ne na jinni, to yana nuna cewa wannan mutum ya mafalki yana karatun Suratul Jinni a wurin, ya nuna samun tsari ne gare shi, zai samu tsari daga cutarwa ta su aljannu. Wani lokaci kuma yana nuna cewa idan mutum ya yi mafalki yana karatun Suratul Jinni, to yana nuna zai samu fahimta sosai da basira da ilimi, musamman ga ɗalibi wanda yake yana karatu. Shi ko ɗan kasuwa, shi ko samun arziki ne mai yawa gare shi in mafalki yana karatun Suratul Jinni. Don haka ita mace ce ko? Mafalkinta yana nuna Allah da Allah zai ba ta kariya da tsari daga shedanun aljannu.
Allah shi ƙara kare mu. Wannan kuma cewa ta yi, "Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ita budurwa ce kuma ɗaliba, ta yi mafarkin ɗan kwalinta na makaranta ya faɗa cikin masai, kuma ɗan kwalin na mukami ne, wato kamar yadda aka al'adanta a makarantun nan gwamnati. Malam, menene fassara?"
To Allah tsare ka a hishe ta da mukamin nan.
To.
Ko dai ba ɗaya bai ta wani ɓacin rai na zai biyo wa baya ga wannan abin.
To Allah ya kyauta ku. Assalam malam, ita ta ce budurwata mafarki, ta yi mafarkin mijinta ya zama, to wanda da ya kila zai aure ta ta kasunta ce, ya zama maciji. Sannan na mafarkin na kashe mutum ina gudu na faɗa tafki, sai na ga macizai ƙanana, sai na ji ana kiran Halifa ina son ka. Allah ka ji wannan.
Cikinsu mafalkan yanga guda biyu da ta faɗi, ko biyu ne ko? Da
wanda ta yi mafarkin mijinta ya zama maciji kamar yadda ta ce. Sannan kuma da shi wanda ta yi mafarkin ta kashe mutum har ta faɗa tafki a yan gudu, ta kuma ji ana kiran Halifa ina son ka.
To wannan dai na kashe mutum kawai shine adda tasiri cikin mafalkin, ya nuna in tana addu'a Allah zai amshi addu'ar, ma'ana tana wata addu'a da take yi don bai da wata buƙata, to za ta samu. Amma wancan yana da abin nan, yana da alaƙa kilan in tana da iska to su ne.
To.
Wanga shi ma kai ne haka, amma dai wancan na kashe mutum shine adda tasiri, shi ka nuna ijaba ce ta addu'a da take yi.
To har yanzu dai ga wata ita ma ta sake cewa ita budurwa ce, tana da buƙata wajen Allah. Ta yi mafarkin taro kamar na idi, kamar hajji, kowa da sabbin kaya ana ta nishaɗi. Sai ta tada hannuwanta tana cewa astagfirullah har sau uku. Sai na ji wani sanyi mai daɗi. Malam, menene fassara?
To ijaba ce, buƙatar nan da ta kabi ga Allah za ta samu.
Na'am.
Domin shi istighfari shamili na, ya ƙunshi komi. Duk abin da kaka biɗa kai mafalkin kana istighfari za ka samu, in kuɗi na za ka samu, in haihuwa ta za ka samu, in mukami na duka za ka samu.
Assalamu malam, na yi mafarki ina wajen walima sai malaminmu ya ce in fito in yi karatu, sai na karanta Suratul Duha cikin murya mai daɗi. Ita budurwa ce kuma tana da buƙata wajen Allah. Malam, menene fassara?
To samun bishara wannan abin da take buƙata ne. Tana da buƙata kan wani abu, to za a yi mata bishara da wannan abin, ma'ana ta same shi. Domin ita wannan sura, Suratul Duha, tana da abubuwa da take kumshe da su, wanda daga cikinsu akwai bishara, akwai samun arziki, akwai biyan buƙata kuma.
To, assalamu alaikum malam, ni matar aure ce, ina yawan mafarkin mun rabu da mijina har na yi wani aure. Menene fassara? A tashi lafiya.
Da shi wanga mafalkin gaskiya an hi son wanda a cikin tsanani sosai, ko mace ko namiji ana cikin talauci, sai a mafalkin In namiji ne a cikin talauci, sai ya yi mafarkin ya saki matar shi, an yi son haka nan. Ko kuma in mace tana cikin talauci ta mafarkin mijinta ya sake ta, shi ko samun arziki na gare ta ko gare shi, amma da sharaɗi idan ana cikin talauci.
Yanayi na talauci. To. To salam, sunana Abdullahi, ina da aure, ina zaune a shiyar Alkanci. Da Allah a taimaka man da fassarar wannan mafarki. Ni ma na yi mafarkin ina gudu, ina ƙoƙarin haye tudu, ina riƙe da ƙwai dafaffe ina ci, amma na haye tudun na bar wasu a bayana, na cimma wasu suna son su yi sallah. Ina dubin ina zan sami ruwan alwala, kawai sai na gansu a gabana, na yi alwala sai na farka, amma na wahala wajen hawan tudun nan.
Ba ya dai haye ko?
Ya haye
To kaga yanzu shi in yana biɗa wani mukami ko na siyasa haka, kai ko wani dai wanda ya kaso ka biɗa zai samu. Don shi hawan tudu yana nuna cewa tsira ne ko kuma samun mukami ne, samun mulki ne ga wani.
Ga wanda ka nema.
Eh, in ma ba shi ka nema ba, in yana da wani wanda ya ka goyon baya samu zai yi. Kuma zai amfana da shi don cin wannan naman da kuma yin wannan alwalar da ya yi. To yana nuna in Allah ya yarda zai amfana da wannan samun.
To, assalamu alaikum malam, ni ɗalibi ne, bani da aure, na mafarkin wani ya rubuta lam yalid wa lam yulad. Sai na karanta a zuciya, ya tambaya wa zai karanta mai ya rubuta, babu wanda ya fahimta domin da Larabci ya rubuta kuma ya mai da sama ƙasa. Sai ya ce lam yalid wa lam yulad ya rubuta. Wassala. Malam, ka ji wannan.
Shi kenan sai ya ba da amsa.
Shi wanda ya rubuta abun ba?
Wanda ya rubuta abin. Shi mai tambayar mafalkin ya ce ba shi da aure.
Eh, baya da aure. Amma dai ya san me ya rubuta har ya karanta.
Ya karanta, eh. To wannan ga Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas ce. Qul huwallahu. Ita kuma qul huwallahu tana da huska biyu, ga wanda yake da buƙata da kuma wanda yake da buƙata haihuwa. Wanda yake da buƙata haihuwa ya mafalki yana karanta ta zai samu haihuwa, kuma ɗa namiji zai samu in Allah ya yarda. Domin ita wannan sura tana kore ma Allah samun ɗa namiji. Don haka sai su malaman fassara mafalki suka ce haƙƙin Ubangiji haƙƙi ne na a ce ba shi da ɗa.
Na'am.
Shi kuma haƙƙin ɗan adam ya haihu. Sai suka ce to idan mutum ya mafalkin yana karatun Suratul Ikhlas kuma yana buƙata haihuwa, to sai a ce samun haihuwan ne. Sannan in ko ba haihuwa shi ka buƙata ba, kawai sai mafalkin kuma yana karatun Suratul Ikhlas, shi ko yana nuna amsa addu'a ne, don ciki akwai ismullah al'azamu wanda malamai, jumhurin malamai suka tafi a kai, shine Allahu, da kuma Ubangiji yaba kai ne shi ke yi ciki.
Na'am.
Ba wani abu yake bai umarni ciki, bai yi hani ciki ba, yaba kai ne ne yake yi.
Na'am.
Sai malamai suka ce duk in kana da buƙata, surori ko ayoyin da Ubangiji yake yabon kan shi, to kai amfani da su, sai nan da nan sai ka samu buƙatar. To wannan shine dalilin malaman fassara mafalki suka ce idan ai mafalki ana karatun ta ga wanda ba haihuwa ya kabiɗa ba, to samun abin nan ne.
Ba ta da wata ma'ana ga wanda bai cikin ɗayan biyun gamal.
To sai kuma sharifi.
To.
Shi ko sharifi shi idan mu ɗaya mafalki yana karanta ta ko an karanta wanda a jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko wafati ne Gare shi, eh.
Sharifi jikan manzo Allah ta nasaba. gare shi. To gashi. To Allah ya kyauta ba. Assalam malam, Allah ya ƙara tsawon rai. Malam, ni ce na mafarkin ina cin nama soyayye sannan ina raba wa mutane. Malam, dan Allah a fassara min wannan mafarki.
Za ta samu kuɗi kuma za ta yi sadaka.
To.
In ta samu kuɗin kuma za ta ba wasu mutane sadaka.
Na'am.
Shi ne ta gani.
Salam malam, Allah ya ƙara lafiya. Na mafarkin wani malami na makaranta har da Alƙur'ani yana karanta min Suratul Ikhlas, kuma muna mutunci da shi sosai. Ta ce ta budurwa ce. Malam, yanzu mun ƙara bayanin ta gashi ya sake dawowa da wata siga.
Gashi kuma ya koma, eh. To shi karanta ba a komawa ga wanda ka karanta mata, saboda mafalkin kawai shahidin shi gare ta yake. Don haka mallamin ta na Islamiyya da yake karantawa, abin da ake so tawilin Suratul Ikhlas gare ta ya nuna amsa mata addu'a ce za a amsa mata.
Na'am.
Za a amsa mata addu'a. Da tana da aure sai mu tambaya mu ji shin haihuwa abba ta yi ko ne.
Sai kuma ma wanda yake da rauni, misali wanda bai kiyaye addini sosai, sai ya mafalki yana karatu suratul Ikhlas, shi ko zai dawo ya kama tsarewa, yana kiyaye addini.
Alami ce na cewa za ka dawo hibzu
kana za ka koma ka kiyaye harkokin addini.
Na'am, na'am. To ga wannan kuma ta ce ko kuma ya ce, Allah gafarta malam, sunana Salisu Jega, ya ce shi magidanci ne, yana da iyali kuma ma'aikaci, sannan kuma ɗalibi. Malam, ina yawan mafarkin mata budare, don Allah menene fassarar mafarkina?
Shi ɗalibi. Ɗalibi?
A ya ce shi magidanci ne, yana da iyali kuma ma'aikaci. Sannan kuma ɗalibi kamar yadda ka bayyana. Yana yawan mafarkin wato mata budare, da ya buƙaci a fassara mai kan wannan mafarki.
Yawan mafalkin mata ga wanda yake mai aure kuma yana da iyali yana nuna samun duniya ne, zai samu duniya.
Na'am.
Sai ga wasu kwarorin mutane shi abba shi da kyau, ga manyan mutane masu mulki in sun kai mafalkin budare, to yana nuna cewa mafalkin nasu yana nuna za su shiga kunci, za su shiga damuwa. Amma masu aure su kuma in sun kai mafalkin mata, su kuma kuranyewar damuwa ce.
To wanda bai da aure kuma bai cikin wancan, shi ma yana da nashi?
Bai da aure.
Bai cikin manyan mutane.
sai Mafalkin gasu ma shi ma ko abin nan ne, samun duniya ne.
To duka dai.
Don malaman fasara mafalki sun ce an hison a yi mafalkin mace wadda ba a sani ba. Kuma ko a yi mafalkin mace an hison a gane mutawassida, wadda shekarunta Awo, bata ba tsuha ba kuma ba ƙarama ba.
tsaka-tsaki.
Sai ko in ba haka nan bata samu ba, sun ka ce to sai a yi mafalkin tsohuwa tugub, shi aka so.
To ita tsohuwa malam?
Ko shi ma duniya ce za a samu.
Amma ita kuma yarinya?
Ita wagga an ka ce masu mulki ba da kyau gare su, don matsala ta za su shiga tsanani sosai.
Na'am.
Saboda hitinar da a tare da ita budurwar.
Na'am. To bisa ga wato yanayin halittar tana Na'am.
Ɗabi'a ba da al'ada.
Na'am.
Ba ganin su malaman fassarar mafalki, ka san abin da yasa suka cewa wai da ka yi mafalkin ƙaramin yaro ɗan jariri gara a baka wanda ɗan tasa kuma a baka baka cinta ba. Wai jariri saboda takalihi ne da wahalhalu, amma in ka ga wanda ya tasa na baya da wata wahala ba.
Yana iya maka ne wasu abubuwa.
To shi na ai su malaman fassarar mafalki sai sun kula da ɗabi'a ta al'ada, sai sun kula da ɗabi'a ta halayya, sai sun kula da duk dai abubuwa, suna mai da hankali gare su.
To ɗabi'a tana tasiri ga fassarar mafarki.
Ai duk cikin ƙa'idodin fassarar mafalki babu abin da ya fi ƙarfi fiye da ɗabi'a.
Allahu akbar.
Ai da ba don haka nan ba a tambayar mutum mi ya kai, sana'a mi shi kai, wani wuri yake zaune, mi ya ka fuskan, duk ba a kula, amma saboda ya yi ƙarfi duk sun yi mai da hankali. Duk wanda zai tambayar mafalki akalla sai an mai tambayar gabiyat, sai an san su gare. Sai ko 'yan ƙwarorin mafalkai waɗanda su kowa suna hawa kan shi, eh. Amma dai saboda ɗabi'a sun kahi mai suwa ƙarfi gare ta, shi yasa dole sai an bincika. Shi yasa ma an ka ce kowane ilimi yana da usul nashi, usulun kuma ba su canza, amma na mafalki suna canza.
Allah.
Akwai lokacin da ma za a barin duka usulun a koma ga ɗabi'a, a ce to kai ya ka saba kai mafalki, ga usulun an sani, sai a aje su daban, sai a ce to kai wa da ka saba mafalki, in ka saba yi kana ganin abin nan ya faru, sai a komo, kaga an hihita ɗabi'a bisa ga usulu ɗin.
Haka, haka.
To haka nan suka yi.
To ga wani yake cewa, "Assalamu malam, ni saurayi ne ɗan kasuwa, na mafarkin na zo ziyara cikin wata makabarta da ni da ɗiyar ƙanwata wadda wato bata wuce shekara 8 zuwa 9 ba. Na riƙa hannunta mun duka muna ta addu'a. Da muka gama sai muka shiga cikin masallaci, sai na farko kuma ina yawan yin addu'a ta neman aure ga Allah. Na gode malam."
To shi to akwai yiwuwar dai zai tafi zai kai ziyara wajen wasu malamai ko kuma wasu malamai waɗanda suke kamammu ne, sun kame kansu da harkar duniya.
To.
Saboda wanda Zuhad.
Zahidai kenan.
To wanda yake a makabarta Yanzu kaga shi ma haliyar makabarta ce su malaman fassarar mafarki suka amfani da ita, su ce makabarta wani lokaci tana nuna wani ne wanda ya guji duniya. To ai kaga waɗannan da a ciki ba su magana abin da ya shafi duniya.
Gaskiya ne.
Wani lokaci kuma su ce wani kasuwanci ne wanda ba riba, saboda wanda a ciki bai da wani tasiri shi kuma ga harkokin duniya. Wani lokaci su ce malamai. To wangar yana nuna in ma dai malaman ko wasu waɗanda kame kansu daga duniya zai zo ya ziyarce su, ko kuma ya samu arziki. Wani lokaci kuma makabarta tana nuna arziki.
Arziki.
Kuma ka san dalili? Saboda waɗanda annan sun bar arzikinsu duniya, sun ban ma wasu, su sun tafi lahira.
Allah.
Shi na su malaman fassara mafarki ka amfani da shi.
To.
Sai su ce in sun ce arziki, to wancan ne suka nuhi.
To.
In sun ce kasuwanci wanda ba shi da riba ne za a yi, suna nuhin wai zaman mamatan nan cikin makabarta ba su da wani tasiri cikin harkokin duniya.
Na'am.
In sun ce kuma malamai ne ko waɗanda suke kama mu ga harkokin duniya, su kuma ya nuna cewa haliyarsu su mamatan duk abin da suka yi sun huskanci alkiyama, ita suka magana kai, ita suka son a ambatan musu, ba su son a yi musu magana abin da ya shafi duniya.
To haka. To ga wani sako da yake cewa wanda ta yayo daga wato garin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Ce suna ne Abubakar Hussein daga shi wato daga nan Istanbul da ke Turkey. Shi ma'aikaci ne a wani kamfani a nan Istanbul. Ina da mata da yaro ɗaya, na mafarkin janaba ta same shi. Ina neman ruwa ban samu ba sai na farka. Da Allah menene fassara?
To janaba dai wani lokaci tahiya ce, yana nuna zai yi wata tahiya wani wuri. Don sanadiyya akwai aya cikin Alkur'ani da Allah madauki sarki yake magana, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum, hadde inda Allah ya magana ya ce wa in kuntum junuban fatahharu.
Na'am.
Wannan ayat ta kasance an sabkashe ta ne kan halin tahiya.
To.
Ana kan hanya ne tafiya. Mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha, Allah shi yarda da ita, abin wuyan ta bata.
Na'am.
Sai an kai jinkiri zuwa biɗa abin wuyan har lokaci ya kure musu, kuma gashi wurin da an ka sauka ba ruwa. To sai Allah ya saukar da ga ayat an kai rahusa cewa an ba da dama ko babu ruwa a yi taimama. To sai su malaman fasarar falki suka ce to tunda ana amfani da asbabun nuzul, dalilai na sabka ta aya a fassara mafalki, to ita kawai ga aya kan halin tahiya an ka sabkashe ta. Don haka ya nuna cewa tafiya ce mutum zai yi, mafalkin gashi da janaba bai samu ruwa ba.
Bisa ga mujarradin saukar da ayar da an kai a halin tafiya.
Shine Yana wato sababin nuzulil aya shine yake nuna tunda dalili ana tahiya ne.
Na'am.
Don haka in an kai mafalkin janaba ba a samu ruwa ba, ya nuna tafiya ce za a yi, don ko da aya ta sauka kan halin tafiya.
Ana kan hanyar tafiya. To Allah ya dacar da mu. Wannan kuma cewa ta yi assalam, ita matar aure ce, ta yi mafarkin ta mahaukaci na biye da ita tana gudu. Da Allah mai ne fassara?
Mahaukaci na biye ta?
Tana gudu.
To shi kan iska ne.
To Allah ya wato datar da mu. To ga kuma sako da aka ta turo mana a kafar mu ta Facebook, wanda wannan take cewa, Malama Sadiya kenan, take cewa na mafarkin taron mutane da yawa. To sai bayan an gama taro sai aka ce kowa ya roki abin da yake so. Bayan kowa ya gama sai aka ce mu karanta Fatiha. To bayan kowa ya karanta sai ni kuma na ƙara da rabbana atina fid dunya har zuwa ƙarshen ta. Da Allah menene fassara?
A shi kenan ai. Ita rabbana atina fid dunya hasana, ko ita kaɗai an kai mafalki ana karatu, in akwai buƙata ta biya. Balle ita Fatiha, in an kai mafalki ana karatunta, duk buƙatar da mutum yake da ita ya nuna ijaba. Sannan duk da addu'a, mujarradin addu'a kawai kaga kana yin addu'a cikin natsuwa, kai mafalkin ka daga hannuwanka kana addu'a cikin natsuwa, ijaba ce.
To ga wani kuma sako kusan dunkule biyu yake cewa, ko kuma take cewa, na yi mafarkin taron mutane da yawa muna karanta Suratun Naba'i, kuma har muryata tana neman ta wuce ta kowa. Sannan kuma na yi mafarkin ina karanta Suratul Maryam. Menene fasara da Allah malam?
Ta ke karanta ne?
Wato ta yi mafarkin tana karatun Suratun Naba'i a cikin taron mutane. Wato amma ta sa'alun kenan, kuma muryarta tana ƙoƙarin ta wuce ta kowa ma ɗaukaka, ina fahimta. Sai kuma na biyu ta ce ta mafarkin tana karatun Suratul Maryam. Waɗannan su ne.
Duk mutum guda ya su, mace ta?
Eh.
To, na Suratu Maryam shi take da fasara ta nan, na Suratu Naba'i sai ta faɗi matsayinta. Kila in tana aikin gwamnati ko tana sana'a ko tana karatu ko tana tare, mijinta mi yake yi? Saboda
ba ta da miji, budurwa ce, kuma ba ta wani aiki, ba ta ma daɗe da kammala sakandare ba.
Yawa, to ya nuna kenan ba ta da abin nan, ba ta da shekaru da yawa haka waɗanda za a cewa kilan tana da wani matsayi. To cikin yan uwanta akwai mai wannan, yana nuna cewa samun wani mataki ne, wani mukami ne.
To.
Domin ita ba a tsammanin ta fuskanci makiya haka nan su tsane ta sosai. To wani lokaci Suratu Naba yana nuna wata jayayya ce.
Suratul Naba'i.
Eh, yana nuna jayayya ce da kuma ƙiyayya ga wasu waɗanda asu 'yan uwa na kusa ga mutum.
Na'am.
To ita Suratu Maryam yana nuna samun zuri'a ne, za ta yi aure, za ta samu zuri'a mai albarka. Za ta samu zuri'a mai albarka kuma za su yi yawa.
To Allah ya datar da mu. Malam, sakamakon lokaci ina ga muna da damar da za mu ɗan karanto sako guda na ƙarshe wanda yake cewa assalam, ko kuma take cewa har yanzu dai mace ce kuma a shafinmu na Facebook. Na yi mafarkin ana taro, bayan an gama taron kamar ana karatun Alkur'ani, bayan an gama sai aka ce kowa ya yi wa kansa addu'a, to sai kowa ya yi, bayan an gama sai aka karanta, to kamar dai wancan saƙon ne kenan. Malam, ina ga lokaci ya ja, nan za mu dakata a cikin wannan shirin. Godiya ta musamman ga waɗanda suke wato ainihin turo sakonnin nasu da kuma shi kai ne bawan Allah da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Har wala godiya ta musamman ga malam da yake ƙoƙarin wadata mu da lokaci ne domin bayyanawa tare da fassara mafarke-mafarken da aka turo. Masu sauraro, a madadin dukkanin ilahirin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki kuka ji shirin ya zo muku kamar da kuka ji shi, ni Nasir Ibrahim Jambuzu da ni shirya ni gabatar nake cewa na barku lafiya.